Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu lokaci da yaranmu suka himmatu akan yaɗa addinin Musulunci ta hanyar girmama karatun Alƙur'ani. Nan tasha ta Ahlul Qur'an, lokacin da na fara ganin su da kuma sauraron su, na yi murna sosai, saboda akwai mutane masu ƙuduri da dama suna so su fito da talbijin na Alƙur'ani ko rediyo na Alƙur'ani, amma har yanzu babu su. Saboda haka fitowar wannan tasha ta Ahlul Qur'an, kamar wannan tasha ta yi wa al'ummar musulmi gata ne a Kano, ba ma Kano ba, arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Duk inda aka samu samari sun fito sun buɗe tasha, sun ce su ahali ne na Alƙur'ani, to me ya rage mana? Ai ba abin da ya rage mana sai a neme su, a ga irin shirye-shiryen da suke yi, kuma a mara musu baya. In aka zo aka taimaki waɗanda suka ce su ahlul Qur'an ne, to Allah zai ba su fikira da dabaru da za su dinga abubuwan da zai dinga nishaɗantar da mutane, kuma ba tare da an yi saɓo ba. So muna fata irin waɗannan kafafen yaɗa labarai a ba su haɗin kai. Manya-manyan attajiranmu, khudama'ul Qur'an, to ga talabijin na Alƙur'ani, su ba da kuɗi wato a yaɗa Alƙur'ani. Allah ya taimake su, kuma Allah Ubangiji ya ba da mutanen da za su ƙarfafa musu gwiwa, ya kasance irin su a cikin al'ummar mu su ne suke da kunne na al'umma da kuma idanu na al'umma, domin yaranmu su samu tsira duniya da lahira, insha Allah.
Alhamdulillah, har na fara jin sunan tashar, na tsuma, na ji daɗinta, kuma na zo wani duba na ga matasa ne suka fi yawa a ciki. Kuma wallahi alhamdulillah, matasan jama'a ba na gaibu ba, wanda suka gugu suka san menene Alƙur'ani, wanda mu kanmu iyayen su ba karatu Ƙur'ani, sai wani ga ɗan jin ɗan nauyi a gaban su, saboda me? Sun jajirce, sun yi wahala, kuma suna kan yin ƙoƙari haka. Wanda idan ƴan uwan ku bi wannan TV a hankali, za ku samu darsa daga ma'abota sanin Alƙur'ani daga gida, kuma za ku ga yanda ɗaukaka da shahara za ta zo mana akan Alƙur'ani mai girma, domin ruwan da ya riƙo da Alƙur'ani shine wanda i dace, domin Alƙur'ani shine mu constitution ɗin rayuwar mu, shine kwanciyar hankalin mu, shine jin daɗin mu. Da Alƙur'ani ake samun darajoji masu ɗan yawa. Ku bi wannan tasha, ku kwarari abin da za ku gani insha Allah rabbi. Wannan tasha ina zace mata alkhairi mai yawa.